Shugaban hukumar NAHCON, Farfesa Abdullahi Sale Usman ne ya bayyana kuɗin aikin hajjin na bana biyowa bayan amincewar ofishin mataimakin shugaban ƙasa. Shugaban hukumar ta NAHCON tare da tawagarsa da suka hada da mai baiwa mataimakin shugaban ƙasa shawara akan ayyuka na musamman, Malam Amin Amshi ne suka yi tsayin daka don ganin kuɗin bai haura na bara ba. Sauran waɗanda suka taimaka wajen ganin farashin hajjin na bana bai tashi ba sun haɗa da wakilan ƙungiyar shugabannin hukumomin alhazai na jihohi, Malam Idris Ahmad Almakura, shugaban ƙungiyar, da kuma mataimakinsa Alhaji Faruk Aliyu Yaro, sai kuma sakataren ƙungiyar Alhaji Abubakar Salihu. Shiyar Borno da Adamawa za su biya naira 8,327,125.59. Maniyyata daga shiyar kudancin Najeriya kuma za su biya naira 8,784,000 da naira 85.59, yayin da maniyyata daga shiyar arewacin Najeriya za su biya naira 8,457,685.59. Farfesa Abdullahi Sale ya yaba wa.